Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Kaltum na biye da shi da basket ɗinsa a hannunta. Hajiya Karama na mata adawa lafiya. Har zuciyarta tana jin tausayin Kaltum, yarinya mai hankali. Ya aka iyayenta suka yarda suka ba da ita zuwa wani gari ba tare da suna da yaƙinin hannun da za ta faɗa ba? Ita ɗin ma dai kamar professor ce, ba ta ɗaukan mai aiki under age, duk sai masu hankali, don tana adawa da aikatau ɗin yara mata ƙananu. A gaba ta zauna kamar yadda tsarinsu yake. Suna shiga motar, Jauhar na kiransa a waya, sai ya haɗa wayar da spika ɗin motar yana amsa wayar. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Duk da ta so ɗauke hankalinta daga hirar tasu, hakan ya gagare ta, sai ta samu kanta da bibiyar duk wata hira da Jauhar ɗin ke masa, shi kuma yana ƙoƙarin amsa ta. Wanda kana jin yadda yake amsawar, dauriya kawai yake da ƙoƙarin tausasa kansa, don hirar ma bata yi tsawo ba ya ce mata, "I'm on my way to office. I will call you when I'm back." "Okay honey, bye," ta faɗa da wani baby voice da take amfani da shi wajen ganin ta ja hankalinsa. Shiru ne ya ci gaba da wanzuwa, wanda mintunan da suka ƙara ba su wuce 5 ba ya da motar bakin makaranta. Ta ɗauki jakanta ta fita tana cewa, "Na gode." Ta mai da murfin ta rufe bayan ta bar masa sauran ƙamshin turare da ta durfafa a yanzu. Yana motsa motar zuwa gaba yana hangen sanda ta shiga makarantar ta madubi, sai ya ɗauke idanunsa ya mai da hankalinsa sosai ga tuƙinsa, yana ƙoƙarin ɗaga wayar Amiru da ta shigo. Shaida masa yayi yana nan dawowa da yammacin yau, amma zai ɗan zauna gidan Hajiya Ƙarama kafin ya ƙara sunan gida. Ya ji daɗin dawowar tasa wannan karan da wuri, saboda Amirin shi ɗaya ne amini ga Samir wanda yake iya tattauna matsala ko damuwarsa da shi. Hakanan yakan samu courage na aiki a duk sanda Amirin ke cikin kamfani, sai dai dole wani lokaci akan rasa shi a kusa, saboda shi ke kula da dukiyar da mahaifinsa ya rasu ya bar musu, shi da 'yan uwansa mata biyu da ke aure a wata ƙasar. Yau ɗin tana aiki tana duba novel ɗin don ta ƙagu ta ga ƙarshensa. Sosai labarin yake ɗiban ta gami da tafiya da ita. Bata san ma hakan soyayya take ba sai yanzu, bata san haka rayuwar auren masoya take ba sai ta karanta littafin. Sai ta tsinci kanta tana hasaso kanta da gina rayuwar soyayya irin ta cikin littafin, amma kuma da wa? Ta yi wa kanta tambayar da ta katse dukka zarazaran tunaninta. Idan ta ɗauko soyayyar da ta yi a ƙauye, sai ta ga ashe badan-badamarsu kawai suke yi, ba su san meye ma ainihin soyayyar ba, kawai wani abu suke mai kama da wasan kwaikwayo. Zamantakewar aure a karkararsu kuwa dama ta jima da sanin cewa ana yin ta ne illegally, abubuwan da ke faruwa kwata-kwata ba su kama da zaman aure ba. Ita kaɗai a kicin tana aiki tana sakin ƙaramin murmushi a duk sanda ta tuna da labarin novel ɗin, suna sanya ta nishaɗi ba kaɗan ba. Abinda kuma ya jawo mata delay kenan, ta yi nawar gama girkin da take yi har aka yi kiran sallah magariba. Ajiyewa ta yi ta je ta yi sallah, sannan ta dawo tana duba abin da ya rage ɗin. A hankali tana yi tana duba sabon novel ɗin da ta karɓo ɗin. 7 na dare motar ta yi parking a parking lot na gidan. Zaratan samari guda biyu suka fito daga cikin motar, fuskokinsu wasai, suna taɓa hira har suka ƙaraso ƙawataccen falon Hajiya ɗin. Tana daga zaune ta ji sallamar su, murmushi ya wadata a fuskarta, farin ciki ya cika zuciyarta. Ta bi su da kallo tana musu fatan dacewa da fatan samun mataye na gari. A yanzu babban burinta shine ta ga dukkansu sun yi aure, saboda tsakanin ita da yayan nata yara maza biyu ne rag da su, sai mata, ita uku shi biyu. Tana fatan waɗannan da Allah ya ba su ya ci gaba da albarkace su, su kuma tara masu zuri'a mai ɗimbin yawa. Waje suka samu suka zauna cikin nuna mata kulawa. Amiru ya zamo ya gaida ta yana mata sannu da jiki, yayin da Samir shi ma ke sake mata sannu kamar ba ɗazun ya bar gidan ba. Hira suka fara taɓawa kaɗan kaɗan wadda ta shafi tafiyar tasa da kuma abubuwa da suka faru bayan bashi nan. Karo na kusan huɗu wayar Samir ta yi tsuwa, ya sa hannu ya rejecting kamar yadda yake yi tun ɗazu. Hajiya Karama ta dube shi, "Ka ɗaga mana, ba kiranka ake yi ba?" Sai ya jinjina kai, "Bar su Hajiya, idan na gama komai zan kira." Maganar Amiru ta katse zancen. "Ni fa tun da na shigo nake jin kamshin girki Hajiya, kuma an mun fuska. A matsayina na bako ya ci a ce an tarbe ni da Wani kyakkyawan girkin nan. Kallonsa ta taɓe baki. Idan abun bai maka daɗi ba, ka yi zuciya ka kawo min mata ƙarshen watan nan. Ni dama na gaji da ganin ku wallahi a gabana. Shi wannan kamar ba shi da idanu, sai da aka zaɓa masa mata wadda har yanzu ni kam ban gama yarda da ingancinta ba. Kai kuma har yanzu shiru. To gwanda gwanda shi da kai ma. Gyara zaman saye sosai yana duba Hajiya. Wato Hajiya, kada ki damu, tana ƙarasa NYSC, zan gabatar miki da ita insha Allah. Baki ta sake taɓewa. Zuwa yaushe kenan? Nan da wasu 'yan watanni ne tana dawowa. Kai ta ɗauke, haushi yana cika ta. Ba don sanin halin yaran zamani ba, da tuni kowanne ta zaɓa masa mata sun aurar da shi an huta. To amma ita kanta tana adawa da auren dole. Da ta gama abincin da tuni ta kawo, amma yanzu ma na san tana dab da gamawa. Ta amsa musu, sai Samir ya miƙe, don da gasken shi kuma yunwa yake ji. Wunin yau banda baƙin kofi babu abin da ke cikinsa, sai kek guda biyu. Bari na samu wani abu. Yawa mutumina, ka haɗo da ni please. Hararar sa yayi. Idan ka matsu ka je ka ɗauko da kanka. Yaron gidanka ne ni? Dariya ya saki. Ban isa ba, a taimaka min. Bai sake ce masa komai ba, ya wuce cikin kicin ɗin. Bai lura da ita ba sai da ya isa cikin kicin ɗin daga bakin ƙofa. Sai ya dakata a hankali da tafiyar da yake yi ɗin. Tana tsaye riƙe da littafin tana karanta, fuskar tana fitar da wani murmushin da ke nuna nishaɗin da zuciyar take ciki. Sanye take da ɗaya daga cikin kayan da Jawahir ta bata, high tummy skirt mai wata belt a jikinsa mai faɗi, wadda gabanta ke ɗauke da tambarin kamfanin DG da ya bayyana asirin shafaffen cikinta. Daga baya kuma mazaune da ƙugunta da suka fara bajewa suka bayyana. Sai long sleeve t-shirt turtleneck wadda ta dace da kalar peach ɗin skirt ɗin mai adon green. Dan kwalin kanta shi ma peach ne mai santsi sosai, wanda ya haɗu da santsin gashinta ya hana ɗan kwalin zama yadda ya kamata. Hakan yasa ya zame daga kanta ba tare da ta sani ba. Fuskarta ya bi da kallo, fatarta da ta koma chocolate color ta haske sosai cikin peach color kayan da ta sanya. Daga gaban goshinta gashin kanta ya kwanta sosai ya sauka zuwa kafaɗinta. Wani motsi ya ji zuciyarsa na yi, ya bi ta da kallo sanda ta furta, "Yes, an zo wajen." Ƙasa ƙasa ba da wani ƙarfi ba, saboda laushi da zaƙin muryar da Allah ya bata da ya daɗe da sanin tun a ƙauyen ɗinya. Sai ta kife littafin ta tafi ta juya miyarta ta kuma ɗanɗana. Fararen idanunta suka ƙara girma da haske, ta dinga rarrabawa. Bayan ta gama ɗanɗana miyar ta ji da sauran tsami, sai ta ajiye ludayin ta matsa gaba kaɗan gaban wata loka ta jikin bango da ke sama, inda Hajiya ta nuna mata nan suke ajiye kanwa ko da akwai buƙatar amfani da ita. Ta sa hannu ta buɗe loka tana fatan Allah ya sa tsawonta ya kai, saboda ta kere mata sosai. Hannunta ta sanya ta laluba sosai, sai dai bata ji komai ba saboda gwangwanayen sun shiga can ciki. Don haka ta duba hagu da damanta ko akwai abin da za ta taka ta kai, sai dai babu. Abin da ya sa ta fara yin ɗage kenan, tana ta zura hannu amma a banza. Murmushi ya ƙwace masa saboda yadda ya ga tana yin ɗagen gami da tsalle duka. Ya sauke hannayensa da ya rungume a ƙirji, ya fara takawa a hankali inda take tsayen. Ko kusa ko alama bata ji wani alama na shigowar mutum ba ko ƙarasowarsa inda take, saboda socks ne kawai a ƙafarsa. Sai ɗumin tsayuwar mutum da kuma jinginarsa da ta ji a bayanta, kamar an yi hugging nata ta baya kenan. Sai dai babu hannunsa guda ɗaya da ya taɓa ta, illa ya miƙa hannunsa cikin loka yana ƙoƙarin ɗauko mata abin da ta kasa ɗaukowar. Da fara ta tsorata har ma ta juya da sauri, bugun zuciyarta na sake ƙaruwa, gabanta na faɗuwa, sai dai suna haɗa idanu, sai dai komai ya kwance mata. Tsoronta ya yi nasa wajen, sai kuma nauyi da gudun zuciyarta wadda ta ci gaba da harbawa cikin ƙirjinta da sauri da sauri. Sosai idanunsa suka mata wani irin tasiri, kamar yadda ya ji ɗumin jikinta da tudun bayanta a lokaci guda suna wani ratsa shi tare da saukar da wani yanayi a jikinsa. Kusan lokaci ɗaya suka sauke idanunsu. Ita ta sauke su ƙasa tana kallon tiles ɗin kicin ɗin, shi kuma ya mayar cikin loka ɗin ya fara sauke mata gwangwanayen ciki ɗaya bayan ɗaya, kamar wanda cutar kasala ta kama. Lokaci guda ƙamshin man da ta yi oilin kanta da shi ya cakuɗa da turaren jikinta yana shige masa hanci. Sai da ya sauke mata dukkan gwangwanayen sannan ya ja baya a hankali yana jingina bayansa da kantar kicin ɗin. Zaɓi sai na mayar ko kuma na bar miki su duka.
Ba za ta iya amsawa ba saboda yadda jikinta ke ɗan rawa-rawa. Ita kaɗai ta san feeling ɗin da ya haifar wa jikinta, irin abin da bata taɓa jin ya motsa cikin jikinta ba. Da idanu ya kafe ta, san take buɗawa tana duba wanne ne kan wake ciki. Ya bi hannayenta da kallo, wanda a da ba su da wani kaurin kirki, amma a yanzu sun ciko sosai. Idanunsa suka sauka akan wani abun hannu guda ɗaya da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Na dutse ne, irin dutsen shirin nan shigen na Fulani, sai dai waɗannan wasu irin masu garai-garai da sheƙi ne, botakulo ne masu ɗan girma, cycle shape. Rubutu ne a dutsen tsakiya da ya kasa hangowa. Ya zuba idanu sosai amma bai gane me aka rubuta ba. Har yanzu Sana ta ce, "Na gama." Da siririyar muryarta ya ƙarasa a hankali, sai ya kama tsintsiyar hannunta, wanda hakan ya sanya ta ɗaga idanu ta dube shi da sauri, sai ta ga dutsen yake kallo wanda aka rubuta "I'm in love" da ƙananun baƙaƙen rubutu. Ɗazu-ɗazu ta siya abin hannun nan a makaranta. An jima ana saida shi, duk da yadda kuma yan ajin su ke ta siya, bata taɓa marmarin siya ba, saboda akwai mai sunan samari a jiki da yawa. Kowa yana siyan mai sunan saurayinsa ne. Sai da azu da aka kawo waɗannan design ɗin suka yi mata sai ta ɗauka. Yana gama karanta ya ɗago, suka haɗa idanu. Ta yi saurin ɗauki idanta, tana jin bugun zuciya tana sake ninkuwa fiye da da. Wani irin maganaɗisu idanunsa ke da shi. Ta daɗe da ganin hakan tun ranar da ya tsaida ta zai shigar da Haladu wajenta. Abin da ya janyo a sannan ta kasa maida masa maganganun da ta yi niyyar kenan. Ya lura wani nauyinsa da kuma kawaici take masa, sai ya ƙi sakin hannun nata, ya ci gaba da kallon abin hannun. A hankali ya sakar mata hannun, sannan ya fara ɗiban containers ɗin yana maidawa. Hakan ya bata damar yin gaba da sauri, tana jiƙa kanwar, ta matsa gaban tukunyar, ta buɗe ta zuba, ta juya miyar, ta tabbatar komai yayi, sai ta kasa juyawa. Tana da tabbacin yana cikin kicin ɗin. Tana son ta ƙarasa aikin ne ta bar kicin ɗin, amma wanzuwarsa a nan ya hana ta ci gaba da yin komai. Littafinta na saman firiza ɗin da zai ɗauki abu, bai kula ba ya buɗe, sai littafin ya faɗo ƙasa. Ya sunkuya a hankali ya ɗaga shi, ya gyara mata alamar ta saka shaidar inda ta tsaya, sai ya buɗe shafin, idanunsa ya sauka inda ta saka alamar. Layi huɗu ne, amma suna ɗauke da wasu zafafan kalaman soyayya, da alamu sun jima suna dakon soyayyar junansu. Sai ranar jarumin ciki yake bayyana wa jarumar soyayyar da yake mata. Alamar ta ya maida mata, ya rufe littafin ya ɗora mata a gefenta, sannan ya buɗe freezer ɗin ya ɗauko fresh milk da ba su yi sanyi sosai ba. Yana da buƙatar ɗaukan cups, sai dai kuma tana tsaye a wajen. Hakan ya saka shi takawa, ya sake tsayuwa dab da bayanta. Duk da kusancin bai kai na ɗazun ba, amma sai da numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Daidai sanda ya miƙa hannu ta gefen wuyanta zai ɗauki kwaf ɗin, ya jefa mata tambayar da ta sanya ta diriri cewa, "Wa ya koya miki karanta littafin soyayya? Baki san koya maka soyayya suke ba? Ko kin shirya yin ta a yanzu?" Kalmomin da ya gaya mata kenan da suka shiga deep inside her da wani irin sound mai nauyin amo. Tambayar ta yi mata tsauri da yawa. Hakanan bata san kalar amsar da za ta bashi ba, sai ta tsaɓi yin shiru. "Ya ka daɗe ne? I'm starving fa." Fuska kawai na yi. Suka tsinci muryar Amiru tsakiyar kicin ɗin. Abin da ya sa Samir ya janye baya a hankali, hannayensa ɗauke da kofuna. Ya dubi Amiru wanda idanunsa suka hango masa Kaltum da ke tsaye bakin tukunya, ta ƙi kuma juyowa. "Ga sunan a cici, ka faɗo waje babu sallama. Dan zan shiga kicin sai na yi sallama? Wani sabon salo ne kuma haka?" Ya amsa masa. Tana matsawa gaba tare da gocewa gefen Saraki da ya tsaya a gabansa, ya kare masa abin da yake son gani. "Ashe mana, dole mu zauna da yunwa, ashe Jawahir ke girki," ya faɗa da salon tsokana irin wanda suke wa juna lokaci zuwa lokaci shi da Jawahir ɗin. Dole ta juyo saboda ba ta son ya ci gaba da ɗauka Jawahir ɗin ce. "Ina yini?" ta faɗa tana sake takurewa waje ɗaya, tare da Allah wadda rashin fitowa da mayafinta da bata yi ba. "Oh sorry, ashe ba ita bace. Kamar Kaltum ko?" Ya faɗa yana nuna ta da yatsa, sai ta ɗaga kanta kawai. "Masha Allah, lafiya lau," ya amsa yana juyawa. Sai ya hangi Samir tuni ya yi gaba, ya ma kusa ficewa daga kicin ɗin, don haka ya juya ya bi bayansa, bakinsa fal da maganganu. Tun da ya fito Samir ɗin ya karanci maganganun ne fal a bakin Amiru, don haka ya ƙi bashi damar cewa komai ma. Ya mai da hankalinsa ga Hajiya Ƙarama da ke masa bayanin tana son su je Azare ƙarshen watan nan. Faɗa take musu sosai shi da Amiru. Dukkan ku zuba muku ido ainai.
Na ji wanda zai fara magana zuwa cikinku, amma ba a samu ba. Wasa-wasa so kuke gaba ɗaya a watsar da zuwa Azare, bayan kun fi kowa sanin Ammi tana da rai. Kai ko da ba ta da rai, hakan ba mai yiwuwa ba ne. To ku shiga taitayinku da kyau, na gaya muku, tunda shi yayin yana kallon ku ya ƙyale ku. Saboda haka ku shirya, bikin Salis za a yi da Farida, kuma dukkaninsu yan uwanku ne, auren zumunci ne. Saboda haka zuwa ya kama ku, kowanne ya kammala uzurinsa kafin sannan. 25 ga wata nake so mu wuce duka, har da su Jawahir da Najuwa. Uwarsu kuma idan ta ga za ta je ta je, wannan ba matsala ta bace. Can ƙasar ran shi Samir ke sakin murmushi yana kurɓar fresh milk ɗinsa. Har kwanan gobe dai Hajiya Karama ba za ta sauya ba. Bai taɓa ganin wani abu da ta riƙa da kuma ƙin jininsa irin Momi Jidda ba. Ta ƙi gaya masa dalili, kuma shi ma ya kasa ganowa. Abu ɗaya ya fahimta, tana yin komai ne a kansa da mahaifiyarsa. Mahaifiyar ta gudu ta bar shi, ta zaɓi ta shiga duniya ta bar shi. Jin zuciyarsa ta fara ƙuntata da wannan tunanin yasa ya janyo wa Hajiyan wata hirar. Tunani ne da ke sanya shi yanzu yanzu ya burkice, shi yasa ba kasafai yake barin kansa yinsa ba. Babu jimawa Kaltum ta fito ta shirya komai, sai dai wannan karan gaba ɗaya jikinta lulluɓe yake da wani kwatin mayafi mai kyau baki. Ta gama shirya komai, ta matso wajen Hajiya Karama tana rusunawa. "Hajiya, an gama." Addu'a ta mata sosai cikin kulawa da yabawa har zuwa sanda Kaltum ɗin ta wuce ɗaki. Bakin Hajiya Karama bai yi shiru ba, yaba mata take. Mutum ce ita, ba ta raina ko manta alkhairi ko mai kankantarsa. "Saraki, wannan yarinyar wankan injin aka yi mata ne? Ka san rabona da ganinta kwana 3 bayan zuwan ta garin nan? Wa ya sani ne?" Ya bashi amsa yana miƙewa zuwa dining inda Hajiya Karama ke kiran su zo ga abinci su ci. "Anya kuwa kana kallonta da kyau, Samir? Ka ga yadda ta canza? Black skin ɗin nan nata ya koma beautiful chocolate color. Ba sirantaka, komai nata moderate. Baka gani ba wai?" "Ban sani ba. Ba aiki na ba ne wannan observing din. Shut up your mouth, ka ci abinci malam," ya faɗa masa yana tsare shi da ido. Kai ya ɗauke ya fara zuba abincin, sai dai bai iya yin shirin ba. "Sai fa na faɗa malam. Anya ba akwai abin da ka gano ba a sannan kai min wuf ka amshe aurenta ba?" To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.